Amurka ta ce hare-haren makamai masu linzami da ta kai a Siriya baya da alaƙa da rikicin Isra'ila da Hamas. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce hare-haren martani ne na hare-haren da ƙungiyar Hezbollah da Iran ke goyon baya ta kai sansanin dakarunta a Iraki da Siriyar.
Iran has warned that it will not spare US targets from attacks if Israel.
Wakiliyar BBC ta ce Iran ta yi gargaɗin cewa ba za ta sassauta wa sansanonin sojin Amurka ba idan har Isra'ila ba ta daina ruwan bama-baman da take yi a Gaza ba. Babban jami'i mai kula da lamuran gwamnatin Sipaniya ya ce sama da mutane 4,000 waɗanda rabin su yara ne za su iya zama waɗanda suka fuskanci cin zarafin malaman cocin Roman Katolika. A cikin wani rahoto da ya fitar, Angel Gabilondo ya zargi cocin da neman musantawa da kuma ƙoƙarin rage girman matsalar. Mr. Angel ya ce cocin na jan jiki wajen ɗaukar mataki, kuma matakan da take ɗauka ba sa gamsarwa saboda waɗanda lamarin ya shafa ba sa samun kulawar da suke buƙata. Ya ƙara da cewa hukumomin ƙasar Sifaniya su ma sun kasa ɗaukar matakin da ya dace don ganowa da kuma hana cin zarafin. Rahoton ya samo asali ne daga bayanan mutane kusan 500 da aka ci zarafinsu da aka tattauna da su, za kuma a yi muhawara kan batun a majalisar ƙasar. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu ƙawancen ƙungiyoyin 'yan tawaye a Myanmar sun ce sun ƙwace wani gari da ke kan iyaka da China bayan sun kai hari kan sojojin da ke mulki a arewa maso gabashin ƙasar. Ƙungiyar ta Brotherhood Alliance ta ce sun kuma karɓe iko da wata mashigar kan iyaka da wasu ofisoshin gwamnati a faɗin jihar ta Shan. Ɗaruruwan mutane ne suka tsere zuwa China domin gujewa faɗan. Mazauna yankin sun bayar da rahoton cewa an ta lugudan wuta tare da toshe hanyoyi da ke kan iyakar. Yawancin sassan Ghana na fuskantar matsalar rashin wutar lantarki sakamakon ƙarancin iskar gas da ake buƙata domin samar da injinan samar da wutar lantarki. An fara wannan babbar katsewar wutar lantarkin ne da yammacin jiya Alhamis. Kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar ya ce za a iya ci gaba da fuskantar matsalar na wasu kwanaki, ya danganta da lokacin da aka magance matsalar ƙarancin iskar gas.
There's no indication when the power will be fully restored. And no
Wakilin BBC ya ce babu tabbacin lokacin da za a samu isasshiyar wutar lantarkin, kuma hukumomi ba su yi bayanin dalilin da ya haddasa ƙarancin iskar gas ɗin ba. Ghana ta jima tana fama da matsalar rashin wutar lantarki da kuma matsin tattalin arziki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaishe da Rabi'atu Kabir Runka. Yanzu sai rahotannin, inda za mu faro daga rikicin Isra'ila da yankin Falasɗinawa. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa mutane da dama za su iya mutuwa a Gaza sanadiyar matsanancin ƙarancin kayan agaji bayan shafe kimanin mako 3 Isra'ila na yin ruwan wuta a kan yankin. A karon farko dai an samu tawagar jami'an lafiya da kuma manyan motoci ɗauke da kayan agaji waɗanda suka shiga yankin Gaza ta mashigar Rafah a yau Juma'a. Yayin da yaƙin ke ci gaba, dakarun Isra'ila sun sanar da cewa sojojin ƙasar sun sake kutsawa Gaza ta ƙasa gabanin gagarumin samame ta ƙasa da Isra'ilar ke son ta ƙaddamar a kan yankin. Ga rahoton da Imam Sale ya haɗa mana.
Al'ummar Gaza na mutuwa ba kuma bama-bamai da harin da ake kaiwa da rokoki ne kaɗai ke halaka su ba, kamar yadda shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa. Akwai ƙarin mutane da dama da za su mutu sakamakon ƙawanyar da aka yi wa Gaza. Ƙasar Isra'ila dai ta dakatar da ayyukan samar da abinci da ruwa bayan harin da aka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba. Kazalika ta katse wutar lantarki da makamashi. Tana zargin cewa ƙungiyar Hamas za ta iya amfani da su wajen kai mata hari. To sai dai a wata tattaunawa da manema labarai, Philippe Lazzarini na hukumar ba da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sun ɗauki matakai da dama domin tabbatar da cewa ba a karkatar da kayan agajin ba. Kana ya sake jaddada buƙatar Isra'ila ta ba da izinin shigar da makamashi cikin Gaza.
Over the last few days, UNRWA has drastically limited its
A 'yan kwanakin nan da suka wuce, Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta rage amfani da makamashi sosai, duk kuwa da cewa yin hakan na da tasa illar. Ala tilas muka yanke wannan shawara mai wuyar gaske cewa ba a yarda wani jami'i ya ba da agaji ta fuskar makamashi ba. Ɓangaren da aka fi buƙatar agaji shine samar da burodi da dangoginsa, da wuraren samar da ruwan sha, da kuma na'urorin taimakawa mutanen da jinyarsu ta yi tsanani a asibitoci. Kuma dukkan waɗannan suna buƙatar makamashi wajen samar da su. Wannan ƙawanya da aka yi na nufin ana amfani da muhimman buƙatun rayuwa wajen uzurawa fiye da mutum miliyan 2, kuma mafi yawansu mata da ƙananan yara.
Among them, a majority of children and women.
Ƙasashe da dama na faɗin duniya dai na ci gaba da kiran a dakatar da yaƙin domin ba da damar shigar da kayan agaji, ciki har da ƙawayen Isra'ila, musamman ma yayin da ƙasar ke shirin ƙaddamar da mamaya ta ƙasa. Rundunar sojin Isra'ilar IDF ta ce dakarunta sun kai hare-hare ta sama a cikin dare a kwana na biyu a jere. Haka kuma wasu hotunan bidiyo da aka naɗa sun nuna manyan motocin sojin ƙasar na dannawa zirin na Gaza. A nata ɓangaren ita ma ƙungiyar Hamas na ci gaba da kai wa Isra'ilar hari. Domin ko a ɗazu-ɗazun nan ma sai da wani makami mai linzamin ta ya faɗa wani gida a birnin Tel Aviv, lamarin da ya shafi wasu mutane.
An gaishe da Imam Sale da wannan rahoto da ya haɗa mana. To har yanzu kan lamarin da ya shafi jin kai, ƙasar Norway ta ce za ta ƙara agajin da take baiwa ƙasashen Afirka ta Yamma waɗanda ke yankin Sahel masu fama da rikici, inda yawan juyin mulki ya yi sanadiyar buƙatar ƙarin ayyukan jin kai. Gwamnatin Norway ta ce za ta bayar da ƙarin kimanin dala miliyan 3.5 na kayan agaji ga ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da kuma Chadi. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Ƙasar Norway ta ce za ta ba da kayan agaji ga ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da kuma Chad ne ta hannun Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar agaji ta International Committee of the Red Cross. Wannan sabon kayan agaji da za ta bayar ƙari ne akan agajin da ta bayar tun da farko da ya kai dala miliyan 22 a wannan shekarar. Ministar da ke kula da ci gaban ƙasashen duniya ta ƙasar, Anne Bates, ta bayyana cewa a daidai wannan lokacin da hankali ya koma kan zirin Gaza da kuma yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas, akwai wasu sassa a duniya da ke fama da rikici. Ta ƙara da cewa akwai manyan ƙalubale a ɓangaren samar da agajin jinƙai, ga kuma babban gibi da ya danganci samar da kuɗaɗe, wanda a cewar ta kashi 40 cikin 100 na kuɗaɗen taimakon da yankin ke nema ne kawai aka samar. Gwamnatin ƙasar Norway ta ce yankin na Sahelia na cikin tsaka mai wuya sanadiyar ƙaruwar rikici da rashin tsaro, sannan ga matsalar sauyin yanayi da rikicin siyasa. Afirka ta Yamma ta fuskanci nau'in juyin mulki a jere 'yan tsokin shekarun nan, daga cikin ƙasashen da suka ga wannan hadda Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, waɗanda tashin hankali da har-haren masu ikirarin jihadi suka tagayyara. Ani ta ƙara da cewa shirin da ake da shi za a bayar da kayan agajin jinƙai ne kawai a inda ya dace, ba wai ga haramtattun gwamnatoci ba, domin a watan Yunin da ya gabata ma dakarun sojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Mali a shekarar 2020 sun soma matsin lambar sai dakarun wanzar da zaman lafiya da tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fice daga ƙasar, duk da cewa sun daɗe a Mali tun a shekara ta 2013. A yanzu dai akwai fargabar cewa za a iya samun ƙaruwar rikici tsakanin dakarun sojin ƙasar da masu tawaye domin ƙoƙarin ƙwace iko da yankin arewacin Malin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kimanin mutum miliyan 37 ne ke neman agaji.
Amurka ta ce hare-haren makamai masu linzami da ta kai a Siriya baya da alaƙa da rikicin Isra'ila da Hamas. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce hare-haren martani ne na hare-haren da ƙungiyar Hezbollah da Iran ke goyon baya ta kai sansanin dakarunta a Iraki da Siriyar.
Iran has warned that it will not spare US targets from attacks if Israel.
Wakiliyar BBC ta ce Iran ta yi gargaɗin cewa ba za ta sassauta wa sansanonin sojin Amurka ba idan har Isra'ila ba ta daina ruwan bama-baman da take yi a Gaza ba. Babban jami'i mai kula da lamuran gwamnatin Sipaniya ya ce sama da mutane 4,000 waɗanda rabin su yara ne za su iya zama waɗanda suka fuskanci cin zarafin malaman cocin Roman Katolika. A cikin wani rahoto da ya fitar, Angel Gabilondo ya zargi cocin da neman musantawa da kuma ƙoƙarin rage girman matsalar. Mr. Angel ya ce cocin na jan jiki wajen ɗaukar mataki, kuma matakan da take ɗauka ba sa gamsarwa saboda waɗanda lamarin ya shafa ba sa samun kulawar da suke buƙata. Ya ƙara da cewa hukumomin ƙasar Sifaniya su ma sun kasa ɗaukar matakin da ya dace don ganowa da kuma hana cin zarafin. Rahoton ya samo asali ne daga bayanan mutane kusan 500 da aka ci zarafinsu da aka tattauna da su, za kuma a yi muhawara kan batun a majalisar ƙasar. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Wasu ƙawancen ƙungiyoyin 'yan tawaye a Myanmar sun ce sun ƙwace wani gari da ke kan iyaka da China bayan sun kai hari kan sojojin da ke mulki a arewa maso gabashin ƙasar. Ƙungiyar ta Brotherhood Alliance ta ce sun kuma karɓe iko da wata mashigar kan iyaka da wasu ofisoshin gwamnati a faɗin jihar ta Shan. Ɗaruruwan mutane ne suka tsere zuwa China domin gujewa faɗan. Mazauna yankin sun bayar da rahoton cewa an ta lugudan wuta tare da toshe hanyoyi da ke kan iyakar. Yawancin sassan Ghana na fuskantar matsalar rashin wutar lantarki sakamakon ƙarancin iskar gas da ake buƙata domin samar da injinan samar da wutar lantarki. An fara wannan babbar katsewar wutar lantarkin ne da yammacin jiya Alhamis. Kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar ya ce za a iya ci gaba da fuskantar matsalar na wasu kwanaki, ya danganta da lokacin da aka magance matsalar.